Jibrin.
Tanimu.
Dama kana nan?
Wallahi ina nan. Yaushe ka zama ɗan sanda?
Ai, na daɗe da samun aikin.
Allah.
Wallahi kuwa.
Abokina, ina nan na yi digiri, ina ta yawo da takarduna kamfani kamfani da ma'aikatu a garin nan, ba inda ban je ba amma ban samu aiki ba. Kai fa baka karanta komai ba, gashi ka samu kaki kana aikin ɗan sanda.
Garin yaya haka?
Wallahi to ka san yadda ƙasar take dai wallahi.
Wa ya gaya maka? Ai, mu ma muna aikin nan. Kuma mun na iya ƙoƙarin tun da muka samu aikin nan. Wahalar kawai ake. Ganin kitse ake wa rogo.
To ai baka sani ba, wallahi samun wannan kakin naka ko mu zai mana matuƙar amfani.
Ta yaya zai taimaka maka?
Haba, haba abokina, I am educated. I have so many way out da zan samar mana ticket da za mu dinga samun abubuwa.
Na san kai ɗan iska ne. Na san ka kai ɗan iska ne.
Ya kanka wani da Wallahi tallahi, amma fa ɗan iskan na karatu ba abokina, ba wai wannan ba.
Akwai idea. To ba damuwa. Mu muke da ginin.
Muna nan tare da Kamalu, kullum a zaune muke, kullum sai hamma. Amma fa gaba na ya faɗi wallahi da na ji an riƙe ni. Dan na san rikon nan rikon dan sanda ne.
Ba ka da damuwa. Ai zuwa ne in yi ci kasuwa ta a kanka.
Allah mutumi na.
Ka san nan ɗin ba area ta bace.
Au, ka ce kuma kuna yin black market ɗin ke.
Ai da haka muke samu cika lissafi.
To ai na gaya ma na ji daɗi sosai. Wallahi tallahi kakin nan zan je in samu Kamal. Na san kafin na ƙarasa gurinsa za ka zo. Zan je in same shi in gaya masa ai na ganka ka zo mana da abin da za mu samu mafita.
Ba damuwa.
Babu ta ƙare a gurin mu.
To ba ka da matsala. To sai wannan.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kayan to masha Allah. Dan Allah ka dawo mun da shi akan lokaci. Dan Allah ka san kayan nan ba nawa ba ne, wanki aka ban. Kuma masu kayan za su iya dawowa a kowane lokaci. Kar su dawo su tarar da kayan nan ba sa nan. Dan Allah ka dawo mun da shi akan lokaci. Ka cika mun alƙawari dan Allah.
To kar ka damu. Ka gane na ga duk kawo na rikice. Ni sabgan nan na yi ta ba su ɗaya wasu biyu ba, ko ba haka ba? Don haka idan muka fara yi da kai, kai ma za ka ji daɗi. Rayuwar nan ce ta zama abin da ta zama. Mutane in ba ganin ka suka fes da kai ba, in suka ganka busu busu ba za su yi wani mu'amala da kai ba, ko ba haka ba? Don haka shi yasa na karɓi wannan kayan ya fi so nawa. Sun haka kar ka wani damu, kar ka wani tayar da wani hankalin kan Allah da ba za a saba ma ba.
To ba zan koma ne ka na bar wajen ba kowa ka zuwa tare ba.
To To ba damuwa. Ba damuwa. Ka rikice. Ai ba ka da wata matsala, Allah mun tuba. Mu mun irin wannan mun fi ya mun ya fi so dubu. Ni barwa karan zan.
Matsala.
Mangali baka da.
An taya lafiya?
Alhamdulillah.
To ya jama'a?
Lafiya lau.
Ai daga can gidan nake na bazamo neman ka.
Lafiya?
Lafiya mana, ji na an ce za ka yi tafiya yau.
Gaskiya ne. Yau zan tafi in Allah yarda.
To me ya faru haka za ka yi tafiya kuma baka sanar mana cewa za ka yi tafiya ba?
To Mangali, a matsayinka na yayanta ai kai kamata ta gaya wa. In dai bata gaya maka ba ni ban ga dalilin kuma za a tare ni a hanya kuma ni in faɗi wani dalili ba.
To ai na tambaye ta na ce ko kun samu wani saɓani ko akwai wani abu da ta ma ko akwai abin da take ma wanda ranka baya so. Har ka ga cewa ka yanke wannan hukunci za ka yi tafiya za ka bar gari. Amma ta ce mu babu komai. To ko dai kun samu wani saɓani da ita ne shi yasa ka ƙirƙiri wannan tafiya?
Ni dai abin da na sani shine zan tafi neman arziki kuma ba zan fasa ba in Allah yarda.
Saboda haka ni gaskiya zan tafi. Sai dai a yi duk wani abu kuma ita kuma na tafi kawai magana da ita, amma dai ni gaskiya yanzu na makara, bani da lokaci.
Yanzu ni abin da nake gani, mu tafi tun da kawo Lawali yana nan, mu je mu same shi, ga ni ga ka ga ta, a ji menene abin da yake faruwa.
Gaskiya ba zai yi ba, ba ni da lokacin da za a zauna da ni a tsiye ni ana sauran maganganu, saboda za a ɓata min lokaci. Ni fa birni ta riga ta yi kira, saboda haka wajibi sai na tafi. Wannan ita ce dai magana ta.
Yanzu yaushe za ka dawo ka tafi?
A'a, ba fa rana. Ban san ranar da zan dawo ba.
To in ka tafi, wa ka bar wa ita?
Ga ku, ita da take da yan uwa gaba da baya, ai ba ku da wata matsala. Tunda shari'a ta tanada abin da ta tanada, idan na tafi ni dai ba zan dawo ba sai na samu abin da nake nema. Ai in dai aka ga kafa ta a garin nan, to fa na samu abin da nake nema. Ba zan taba da garin nan ba sai na zama hamshakin mai kuɗi. Wannan ita ce magana. Saboda haka komai daren daɗewa ba zan dawo ba sai na gama abin da na je yi. Da haka idan an gana ne ba za a iya jira na ba, to sai ai abin da ya kamata, ai akwai shari'a, sai a mata gaiba.
Kar ka manta tun da aka ɗaura aure fa ta sauka daga kanmu fa ta dawo kanka. Komai yanzu haƙƙinta da komai yana wuyanka.
To ni dai gashi nan, sai ku aiki da shari'a da ta kamata. Ni dai tafiya ce fa, sai fa na tafi gaskiya.
In tafiya za ka yi?
Insha Allah. Buhuna kawai zan je in ɗauka sai birni.
Da gaske?
Mangali, ni makara nake gaskiya, kada mota ta tafi da man tasha, jirgi ba jiran kowa. Ni tafiya zan gaskiya. Salamu alaikum.
Shikenan kawai.
Buhuna zan ɗauko, manta ne shi ne.
Wai Jume, ki rasa wanda zaki so sai babban mutum kuma magidanci Jume. Ni a ganina ni ban ga wata dacewa da kuka yi da wannan mutumin ba.
To ai kai kaga hakan.
Jume, gaba ɗaya garin nan kowa ya shaida ba ku dace da Tsalha ba. Ban san me kika hango a tattare da Tsalha ba kike bibiyarsa.
Duk cikinku, duk samarin garin nan ba wanda yake min abin da Tsalha yake min. Na haka shi zan fi so in fi fifitawa. Don ba dukkanku ba abin da kuke min. Gaba ɗaya shi yana mini.
To yanzu Jume, menene wanda Tsalha yake miki wanda mu ba za mu iya miki ba? Me Tsalha yake miki wanda ni kaina ba zan iya miki ba? Ki rasa wanda za ki bi sai tsoho, ga mu samari masu jini a jika. Haba Jume, yanzu to abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki. Duk sanda na cire amfanin gona, za ki yi mamakin irin hidimar da zan miki, sai na miki abin da Tsalha bai taɓa yi miki irinsa.
To Tsalha ba sai ya cire amfanin gona ba, ba sai kuma wai rani ko damina ko zafi ko sanyi ba, ko da yaushe yana cikin biya min bukatu. Sannan kai wani zan wani ɓata lokaci na in jira har sai ka cire amfanin gona? Ka gani, dakata, ni ba ni da wancan lokacin ƙananan maganarka. Gida zan tafi, sai an jima.
Jume, Jume, Jume. A to fa lallai dole in ɗau mataki akan mutumin nan. Tabbas ba zan ƙyale Tsalha ba, sai na ɗau mataki a kansa. Ki rasa wanda za ki bi sai dattijo magidanci, ga mu samari masu jini a jika amma kina bin tsoho. Ga mata can ya aje a gida, to zan ɗau mataki akan Tsalha dole.
Ka fito?
Sahura, ina buhuna?
Wani buhu kuma?
Kin fi kowa sani. Buhuna da na ajiye, duk gidan nan waye san inda buhuna yake banda ke? Baiwar Allah, a ɗauko min buhuna ko rai ya ɓaci. Kin san tafiya zan yi da shi ko?
Tsalha, baka bani ajiyar buhu ba, kuma ban san a inda yake ba.
Sahura, cikin biyu za ɗaya. In har kika ce da ni biki ga buhuna ba, to ta tabbata maganar da muka yi da ke a yau. Ta cewar in na fita ke ma sa kafa ki fita ki bar gidan nan, to lalle za a yi haka. Kin fita, ɓarawo ya zo ya sungume min buhuna ya fita da shi. In kuma kika ce min kin bi wannan umarnin ki zauna a cikin gidan nan, to ke ce ɓarawo ne buhuna, da haka ki fito min da shi.
Tsalha, wannan wani irin magana ne kake ta jifa na da su hakan nan? Buhu ne na gaya maka ban san ina ka ije buhunka ba. Da za ka fita baka ce min Sahura ga ijiyar buhuna ki yi min ba. Baka faɗa min haka ba. Don haka ni babu inda na fita tun da ka fita a cikin gidan nan, ina cikin gidan nan kuma ni ban san inda buhu yake ba.
Sahura, kar ki rena min hankali, kar ki mai da ni wani gambar habara, kar ki mai da ni wani wargazaje fa. Ina fa da saiti, ina da ƙwaƙwalwa, ina da tunani. Kin gane, tafiya ce kin ɓoye buhu, Dan kan tafi. To ko da buhu ko ba buhu sai na bar garin nan. Da haka ki ɗauko min buhu na inda yake in fa kina son zaman lafiya. In kuma kika gane min musu to fare zai ɓaci. In so kike yi in bar garin nan da mutuncinki in dawo in tadda ke a gidana, to ki ɗauko buhuna. Idan kuma kina so in tafi babu buhu kuma in dawo in rayu da wasu mutanen ba da ke ba, to ya rage naki kuma.
Haba Tsalaha. Yanzu kana so ka ce min duk maganganun da mutanen gari suka yi maka bai tasiranta a kunnenka ba? Duk haƙurin da al'umma suka baka akan kada ka yi wannan tafiyar, baka ji ba, kana nan akan bakarka sai ka tafi.
Ban fasa ba sai na tafi, saboda ni na san alherin da yake cikin tafiyan nan. Baiwar Allah, duk wani abu da yake min fa duk fa na fa sani, ni ma fa dauriya fa nake fa. In ba kya so shikenan ki bannin tafiya ta, dama ai na ji mutane suna ta faɗa ai dama ba mu dace da ke ba, waye waye da sauransu, kina da samari, shikenan. In na tafi kun ga bai muku daidai ba, ku yi abin da ya kamata.
Tsalha, wannan wani irin maganganu ne haka kake jifana da su haka? Haba Tsalha, ni fa matarka ce, matarka ta sunna fa. Amma kake danganta ni da wasu mazaje a waje? Shin me yasa wani lokaci kake rayuwa kamar baka da kishi? Haba. Tafiya ce za ka yi ko? Duk saboda za ka yi tafiya ne kake mu gaya min waɗannan maganganun? To duk wannan ƙudurin naka da ke cikin zuciyarka, ni Sahura ba zan baka ƙofa wannan ƙudurin naka ya faru ba.
To na ce ki da kon buhuna ko? Ki da kon buhuna kina son zaman lafiya da ni. Shine magana kawai. Tafiya zan yi, ba zan fasa ba. Dole eh sai na tafi.
Zan je ɗauko maka buhunka.
Sai na tafi. Ba zai yiwu ba a dan kwafe ni. Ni ma ina buƙatar murmure yawwa eh. In tada koma da hakurin sai yanzu na tsofar da ni. Ni ma ina so in gegije yawwa eh. A ɗaukan buhuna in sure shi in yi gaba. Birni ce sai na tafi. Dan ni ɗan birni ne.